أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda muka saba a farkon huɗuba, mukan sake tunatar da 'yan uwa musulmi waɗanda suke nan cikin masallaci da waɗanda suke nesa, ƙila suna kallon wannan huɗuba ta hanyoyin sadarwa na social media. Dukkansu muna sake tunatar da su kan ci gaba da addu'a da muke yi wa malaminmu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, na Allah ya ƙara masa ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, ana samun ci gaba, kuma Allah cikin rahamarsa yana ƙara masa lafiya. Duka sadarwa da ake yi tsakaninmu da shi, muna jin daɗi ganin cewa abun na fa ana samun ci gaba. Kuma ma ga wannan alaramman sama kwanan nan ya dawo daga umra, gashi nan Malam Abubakar Turanci, sun haɗu, kuma ya ce gaskiya ya ji daɗin yadda ya ga malam ɗin, ya ji daɗin yadda ya gan shi. Kun san an ce alamar zuciya ta mai fuska. Idan ka ga mutum yana fuskarsa tana nan garau, to za ka samu cewa bai da matsala. Amma in zuciya tana da matsala, za ka gani a fuska. Saka alhamdulillah, wannan labari ne mai daɗi, kuma muna ƙara yin addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, ya samu cikakken ƙoshin lafiya kafin ya dawo. Dan muna son ya dawo mana garau, cikin ƙoshin lafiya, cikin kuzari, a ci gaba da da'awa da gwagwarmaya. Domin ita gwagwarmaya tana buƙatar lafiya. Shi yasa Hausawa suke cewa ba da'awa sai da dawa, ma'ana sai da lafiya. Saboda haka Allah ba shi lafiya, mu ma Allah ba mu lafiya, ya ƙara mana lafiyar da muke da ita, kuma da dukkan marasa lafiyar musulmi su ma Allah ya ba su lafiya. Kada zan sake tunatar da mu cewa addu'a fa in ka yi ta kanka kake yi wa. Duk lokacin da ka yi addu'a wa wani, kamar yadda muka faɗa, akwai mala'ika yana nan yana cewa duk abin da ka roƙa wa ɗan uwanka, sai ya ce ma kai ma a yi maka haka, kai ma haka. Allah ya ba shi lafiya, kai ma haka. Allah ya ba shi arziki, kai ma haka. To kaga kanka kake wa. Kuma addu'a shi yasa waɗansu magabata in suna son a biya musu buƙatansu, suna son Allah ya biya musu wata buƙata da suke da ita, maimakon su ce Allah ka bani kaza, sai su ce Allah ka ba wani kaza. Saboda me? Saboda sun san cewa mala'ika yana nan zai ce kai ma haka, kuma addu'ar mala'ika karɓaɓɓiya ce. Yasa yake da muhimmanci cewa kullum mu riƙa ƴan uwanmu fatan alheri da addu'a. Muhimmancin addu'a ga kowa da kowa shine ma in ka duba cikin suratul Fatiha, kowace sallah da muke karantawa, ka duba yadda sigar addu'a take. Ihdinas siratal mustaqim, iyyaka na'budu, aka ce gaba ɗaya ba bai ce iyyaka a'budu ba, iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimako. Sai aka ce me? Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu miƙaƙƙiyar hanya. Ka kai addu'a dukkan musulmai, kowace sallah sai kai addu'a musulmai, sai Allah ka shiryar da mu miƙaƙƙiyar hanya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima, su ne kamar sahabbai da siddiƙai magabata na ƙwarai, ghairil maghdubi alaihim, ba na Yahudawa ba, wala zalim, ba na nasara. An gane ko? Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Kuma wannan laƙani da maka duk kana da wata buƙata, to ka roƙi waɗannan ka wannan buƙata, insha Allah za ka samu biyan buƙata. Na a to wannan kenan. Insha Allah da taken huɗubar da za mu yi a wannan karan ba wadda za mu yi ba ne yau, amma dai saboda wani labari don samu.
Ja ƙofa na wake tajin nan. Saboda wani ɗan labari da na samu da yake bazuwa a wasu wurare, musamman ƙauyuka, da kuma tsakanin waɗansu mutanen da aka san cewa ba su da ilimi na addini, to ana so a ruɗe su da waɗansu abubuwa. Shi yasa yau huɗubar mu za ta mai da hankali kan batun ƙungiyoyi wanda suke danganta kansu ga musulunci. Amma kafin nan, akwai wata shimfiɗan da insha Allahu daga yanzu har zuwa lokacin da Allah ya ga dama za mu riƙa ɗan yin shimfiɗa a kan waɗansu abubuwa guda biyu, domin mutane su zamanto suna waye, suna faɗake, sun san abin da suke ciki a duniyarsu da lahirarsu. Abu na farko shine a ginshiƙi na musulunci, yadda mutum zai gane abin da ake yi, shin addinin musulunci ne ko ba addinin musulunci ba ne. Yana da muhimmancin duk abin da mutum zai yi ko ya ga wani yana yi, ya san matsayinsa a musulunci. Kuma in baka da wannan ginshiƙi, ba za ka iya ganewa ba. Shi yasa kullum za mu riƙa faɗakarwa akan wannan. Na farko, mu sani cewa addinin musulunci addini na Allah, wanda ya turo manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi ya zo ya kawo al'umma, ya kawo mutane gaba ɗaya, duk duniya gaba ɗaya. Domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ne na manzo ne ga kowa da kowa duka, mutum da aljan a duniya. An fahimta? Saboda haka shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ake masa ta hannun wa? Mala'ika Jibril. Ana masa ta hannun mala'ika Jibril aka masa wahayin wannan addini. Ta hannun mala'ika Jibril aka sauko masa da Qur'ani da hukunce-hukuncen da ke ciki. Saboda haka ashe musulunci kenan ba wani abun da zai zama musulunci sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ko me in dai an ce maka wannan sunansa addinin musulunci ne, to in dai ba manzon Allah ne zo da shi ba, to ba addinin musulunci ba ne. Abin da manzon Allah ya zo da shi kuma ya mana bayani, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kuka yi riko da su ba za ku ɓata ba har abada. Shine me? Ƙur'ani da sunnarsa. Ƙur'ani da sunnarsa. An ji matakin farko, Ƙur'ani da sunna, ta nan ne ake samun addinin musulunci. Da Ƙur'ani da sunnan sannan gaba ɗayansu su waye suka naƙalto mana suka kawo mana? Sahabban manzon Allah. Shi yasa koyaushe ake cewa idan kana son ka fahimci Ƙur'ani da sunna, dole ne ka fahimce shi bisa fahimtar magabata. Saboda a gaban su ne aka sauka da Ƙur'ani, a gaban su ne manzo Allah su ne ya faɗa masu, ya faɗi sunnarsa, ya faɗa musu suka watsa mana, suka kawo mana har yau. Su suka nakalto mana sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai. Saboda haka su suka bi manzo Allah ne malamin su. Manzo Allah ne malamin sahabbai, shi ya karantar da su. Saboda haka ba wanda zai fi su fahimtar Qur'ani ko hadisi bayan su, babu shi. Su suka fi kowa fahimtar Qur'ani, a gaban su aka saukar, wasu ma su ne, wasu daga cikin ma su ne sababin saukar da ayoyin. Kuma kamar yadda muka ya zo a cikin asar cewa sahabbai suka ce sun kasance idan an saukar da ayatul Qur'ani na farko suna haddace ta, su haddace ta kuma suna neman ma'ananta su fahimce ta. Wa yake fahimtar da su wannan ayar? Manzon Allah, malamin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma suka ce me? Sai sun yi aiki da ita, sun ɗabbaka ta a rayuwarsu. An gane ko? Saboda haka hanya ta farko ita ce Qur'ani, hanya ta biyu ita ce hadisi. Qur'ani da hadisin guda biyu duka ba za ka yi don a maulon kanka da ra'ayin kanka fassara su ba, sai dai bisa fahimtar magabata. Su ne waye? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauko Qur'ani ya jefa musu ya tafi ba.
Ya musu bayani, ya musu fassara, duk fassarorin akwai, duk abubuwa akwai a cikin Buhari, za ka samu akwai tafsirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wasu ayoyi, waɗansu kuma hadisan manzo Allah sun fassara su. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku, matakai guda uku, shi na farko Qur'ani, na biyu hadisi, sunnar manzara kenan, na uku ma bisa fahimtar magabata. Duk wata fahimta da mutum zai kawo maka, in dai ba ta dace da fahimtar magabata ba, to wannan fahimta tashi ce ta kashin kansa, kuma ba za a karɓa ba, za a mayar masa kayansa. Raddun marrud. An gane ko? Ana fahimtar wannan magana? To, idan wani ya zo kuma daga baya ya ce maka wannan abu yana da kyau a addinin musulunci bayan sahabbai, to na farko aka tambaye shi ya kawo maka hujja a Qur'ani, in babu ya kawo maka hujja a hadisi, in babu ya kawo maka wata fahimtar magabata. Idan babu ya irin waɗannan mutane su kawo waɗansu ayoyi su ce maka aya kaza tana magana kaza, aya kaza tana magana kaza, to wannan fahimtar ka ta wannan ayan, ka kawo mana wani magabaci da yayi wannan fahimtar. Kowa ya tambaye shi haka, don saboda mutane sai su yi shiru daga sun ji mutum don saboda girmansa ko saboda yana da shaidu manya-manya na karatu, in ya faɗi magana ba sa neman hujja. Alhali hujja dole ka neme shi. Don addinin nan ya tafiya ne bisa hujja. Addinin musulunci bisa hujja ke tafiya. An gane ko? Idan mutum ya ce maka abu yana da kyau, sai ka ce to waye ya ce yana da kyau? Allah ne? Manzo Allah ne? Sahabbai ne? Ni ce a ra'ayin kanshi ne, sannan sai ka bar masa ra'ayinsa. To abu na ƙarshe wanda mutum zai iya gane cewa abu wannan abun musulunci ne ko ba musulunci ba, yana da kyau a addinin musulunci ko baya da kyau a addinin musulunci, shine wannan abun da wani ya ce, ya zo ya ce yana da kyau a addini misali, sai ka duba ka tambaye shi ka ce, ko kuma ka bincika kai da kanka ka gani, shin wannan abun da yake cewa yana da kyau ɗin nan, sahabbai za su iya yin shi inda sun ga dama? Za su iya yin shi ko ba su iya yi ba? An gane ko? Al misali, mu ɗauki misali kamar maulidi. Maulidi ba shine taro a tara mutane a yi ta karatu da waƙe-waƙe da rere ba, ko ba haka ba? Wannan abun in sahabbai sun gana ba za su iya yi ko ba su iya yi ba? To me yasa ba su yi ba? Kullum tambayan da za ka yi, saboda ba addinin musulunci ba ne. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa son addinin musulunci da manzon Allah, babu wanda ya kai su, ko kusa da su, ko ya kama kafa su ma babu. Don haka in dai wani abu kuma an yi musu shaida cewa duk wani abu da alheri suna gaggawan yin sa, ba sa bari ya tsufa ko ya daɗe. A'a, in dai an ce maka wani alheri suna yusabiquna fil khairat, duk wani abu na alheri sabbai suna gaggawan yin sa. Saboda duk wani abun da mutum ya zo ya ce maka, ko da wani abun ko taro ne, ko kafa wata ƙungiya ne, ko ai ko kuma bullo da wata sallah ne, ko kuma bullo da wani biki ne, an gane ko, ya ce maka wannan abun yana da kyau a musulunci, za a samu lada, sai ka tambaye shi, shin wannan akwai Qur'ani? Babu. Akwai a hadisi? Babu. Fahimtar sahabbai akwai akai? Babu. Sun za su iya yi inda sun ga dama a lokacin. Don waɗansu mutane za ka suna ce maka ai zamani ya canzawa, yanzu za a iya kawo wasu abubuwa a shigar da shi. A'a, addinin musulunci na nan garau, kuma yadda yake ɗin haka zai ta tashin kiyama. Ba wani abu sabo da aka shigo cikin addinin musulunci. Duk wani abu da aka shigo da cikin addinin musulunci sunansa bid'a, in dai sahabbai ba su aikata shi ba, komin kyansa kake gani. Kuma ko da an shigo da karatun Qur'ani a ciki, an shigo da karatu da waƙoƙi a ciki, an shigo da komai aka shigar da shi, ko an yi salloli a ciki, duk yana nan a matsayinsa na bid'a. Kuma sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda sun ga dama su ma za su yi, amma me yasa ba su yi ba? Addini ba ne a musulunci. An fahimta? To bisa ga haka, duk wata mu ɗauki mu fara da ƙungiya, don na ce za mu yi magana kan ƙungiya. Yanzu ƙungiyoyi ɗin nan da suka bullo, dan Allah, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sun ga dama ba su iya kafa ƙungiya ba? Me zai hana su? Ba su iya kafa ƙungiya ko ba su iya ba? Su kafa ƙungiya, su yi mata shugaba, su yi mata sakatare, su yi mata shugaban malamai, su yi mata wane ne, su yi mata wane ne. Ƙarƙashin ƙungiyar su ta gina masallatai ma. Za su iya yi ko ba su iya yi ba? Amma me yasa ba su yi ba? Ba addinin musulunci ba ne. A addinin musulunci babu ƙungiya. Babu ƙungiya addinin musulunci.
Babu ƙungiya a addinin musulunci. Addinin musulunci addini ne shi kaɗai a tilo, babu wani wai rassa, babu ƙungiya ƙungiya a cikinsa, babu. Saboda haka duk ƙungiyoyin da suke cewa su ƙungiyar musulunci ko ƙungiyar musulmi, a'a, akwai ƙungiyoyi amma ba ta musulunci ba ne, sai dai ta yiwu ka samu musulmai a cikinta. Ana samun musulmai a cikin ƙungiyoyi wanda ba na musulunci ba, amma ba wata ƙungiya ka ce wannan ƙungiyar musulunci ne, babu ita a addinin musulunci, babu. Kuma ma warware kai ne ma, ya za samu tanakud idan aka ce maka Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kuma ka zo ka ce kuma kai ƙungiya. Ka kai ma ka san cewa ƙungiya tana raba kan mutane. Duk lokacin da mutum ya kafa wata ƙungiya, to ya ware kansa da waɗansu mutane daga cikin abin nan jimillar al'ummar musulmi, ya ware kansa, ya dawo da su da shi kansa a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Ko da ma yana yin sallah tare da su, ko yana aikata ayyuka abin addini tare da su, abin da ya yi nan ya yi wata sabuwar bid'a wadda sahabbai ba su yi ba, inda sun gina kuma da za su yi. Ana fahimtar wannan magana a musulmi? Saboda haka babu ƙungiyar addinin musulunci, mu san wannan. Dalilin da yasa nake emphasizing, nake nanatawa kan wannan, saboda akwai waɗansu suna kawo shubuhohi game da ƙungiya. Wasu ma za su iya kawo maka ayoyi, su ce maka waɗannan ayoyi ai suna magana ne akan ƙungiya, kan kafa ƙungiya. Kamar waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, sai ce wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, sai ce wannan wai shine dalilin su. To duk wanda ya kawo maka wannan aya a matsayin dalilin kafa ƙungiya, sai ka ce to wannan fahimtar taka akwai sahabin da ya yi wannan fahimtar? In akwai sai kawo maka, sai ga wannan ayan shi da ku kafa kungiyoyi na addinin musulunci, ku kira zuwa ga alheri. In ya ce maka babu, don ba zai kawo ba, don babu din ne kawai. Sai ka ce mishi to in alheri kai kana ganin shi alheri ne, me yasa su sahabbai ba san cewa wani alheri ba ne? Inda sun san alheri ne za su riga ka yi, don za su iya yi, ba ne wanda zai gagara ba. A wannan zai gagara ba. Saboda haka idan ya ce maka alheri ne, a'a ai ba wani abu a ciki, mun da ban da abin da ya shafi a kira mutane zuwa ga addinin musulunci, su tsaye da suna su tsaye da abin nan, hana barna da sauransu, haka za su yi ta faɗa. Amma duk da haka dai ka tambaye su, shin inda su sabon manzo Allah ba su yaɗa alheri ba ne? Ba su yaɗa alheri ba? Ba su yaƙi da sharri ba? Su sun yi jihadi ma da jininsu, amma ƙarƙashin wata ƙungiya suka yi. Me yasa ba su kawo ƙungiya su yi ba? Saboda ƙungiya ba addinin musulunci ba ne. Kowace ƙungiya ba nake ga muku, ba wata ƙungiya ta addinin musulunci, babu ita. Sai dai suna danganta kansu ga addinin musulunci, amma ba ƙungiyar ba addinin musulunci ba. An fahimta ko? Addinin musulunci addini ne shi kaɗai tilo, shi ne wanda manzo Allah yake cewa haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, mustaqiman. Shi kaɗai ne, kuma sai da manzo Allah ya zane ma. Ya zane guda ɗaya tak, ya ce wannan ita ce hanya ta. Wala tattabi'u subul, kar ku bi waɗanda suka ɓantare, suka ɓalle daga jikin wannan hanyar. Su musulmai ne amma suka ce ga ƙungiyar mu tana kira zuwa kaza, ga wata ƙungiyar mu tana zuwa kaza. An gane ko? Haka addinin musulunci addini ne guda ɗaya tak, annabin ta ɗaya tak, Qur'ani ta ɗaya tak, abun bautan ta Allah shi kaɗai shi kenan, babu wata ƙungiya ƙungiya ƙungiya, babu addinin musulunci. An fahimta ko? Saboda haka wannan shimfiɗa kowace mutum ya riƙe a zuciyarsa in yana so ya fahimci addinin musulunci. Na farko, addinin musulunci sai abin da Qur'ani da hadisan manzo Allah suka zo da shi bisa fahimtar magabata. Kuma in abu alheri ne, in sahabbai ba su yi ba alheri ba ne. Ko me, in dai sahabbai ba su yi shi ba, to ka tabbata ba alheri ba ne ko ba musulunci ba ne. Kawai ka rabu da shi, kada a ruɗe ka. Ko a ce mun ana kiran mutane zuwa ga addini ne, ana musulantar da mutane, ana gina masallatai, ana gina makarantun islamiyya. Duk wannan ba shi ba ne. Zaka duk musulmai za su iya yin wannan ba tare da ƙarƙashin ƙungiya ba. Sai da ƙungiya ake yi. Duk makarantun da sahabbai suka da'awar da suka yi da alheran da suka watsa har addini ya zo gare mu, sun yi shi ƙarƙashin ƙungiya ne? Abin da suka yi ko har mutu ba za mu iya yin abin da suka yi ba. Ba wanda zai iya yi. Kuma duk ƙungiyoyin duniya nan suka taru ba su yi rabin abin da suka yi ba na alheri.
To haka kenan ashe kamar da uzurin cewa wai saboda za ka ba, kuma ma ba a addinin musulunci ba ana duba manufar ka ba ne, sai manufarka ta dace da aikinka. Al misali ka zo kace kai a wannan ai kashi ne bisa duk kyakkyawan manufa don ka watsa addinin musulunci, don haka ka halatta wa kanka yin haka. To wannan ba zai barrantar da aikin da kai ba. Shin aikin bid'a ne ko ba bid'a ba? Dole ne ya zamanta haka. Ko da kayi da kyakkyawan niyya, bid'a ba ta zamanto abu mai kyau ko da kayi niyya mai kyau. A masu maulidi ba ca suke suna son manzo Allah ba? Son manzo Allah ba niyya mai kyau ba ne? Son manzo Allah ma wajibi ne ga dukkan musulmi. To amma abin da suka yi din shi bid'a ne, shine mai wannan taron da suke yi bid'a ce. Tunda bid'a ce, wannan kyakkyawan niyyar tasu ba ta sa wannan abin ya zama addini ba. Muna fahimta wannan al'umma? Saboda haka waɗannan matakai mutum ya riƙe su. Na ɗaya, ya zamanto duk wani abu inda an ce musulunci ne akwai shi a Ƙur'ani ko a hadisi, ko kuma ya zamanto magabata sun fahimci wannan abun daga cikin karantarwar da manzo Allah ya musu, su ne sahabbai, ko kuma a ga cewa shin wannan abun inda sahabbai sun gana ma za su iya yin shi ko ba su iya yin shi ba, ka duba ka gani. Wannan ya riƙe in kai da kanka ne gane ka za ka san wannan shine mizanin ka na addini, mizanin ka na addinin musulunci. In kana da wannan za ka iya gane mutum ya zo ya ce maka kaza ko kuma yana yin kaza, ka san matsayin da za ka ajiye shi. Mun fahimta ko? To, abu na gaba da na ce za mu yi magana kai ita ce shine wayar da kai game da siyasa. Siyasa. A kun san dai wannan tsarin siyasa da muke bi na dimokuraɗiyya tsari ne wanda yake ba wai muna bin shi ne saboda mun yarda da shi ba, ko ba muna bin shi ne saboda mun san cewa abu daidai ba ne. A hakikanin gaskiya ma tsarin dimokuraɗiyya ɗin nan da ake amfani da shi tsari ne wanda kishin musulunci ne. Yawancin abubuwan da musulunci ya haramta, dimokuraɗiyya ta halatta. Yawanci cakuɗan maza da mata, a kaɗe-kaɗe, shan giya a cikin dimokuraɗiyya shan giya halal ne, kaɗe-kaɗe halal ne a wurinsu, zina ma haram halal ce a dimokuraɗiyya, kaɗe-kaɗe, cakuɗan maza da mata, fasikanci kala-kala duka halal ne, tsiraici a wurinsu halal ne a dimokuraɗiyya. Amma mu ba wai mu ne muka je muka rungumo dimokuraɗiyya muka zo ita ba, a ta zo ta mamaye mu ne kamar yadda 'yan mulkin mallaka suka mamaye ƙasarmu, haka ma ita zo ta mamaye mu. An gane ko? To amma tunda ana tafiya ɗin kuma wasu ne daga cikin mu suke shiga wannan siyasa su gudanar da ita har su samu mulki, su je madafar mulki ta wannan hanya. An gane ko? To ya kamata yanzu mu zama wayayyu ba kamar irin mutanen da suka wuce can baya ba, ko kuma waɗanda ba su da ilimi ba. Ya kamata mu san me muke yi. Dan siyasa a yanzu mun san halin da muke ciki a ƙasar nan. Mun san abin da ya jefa mu cikin wannan hali. Daga shekara 2 zuwa yanzu, abin da ya jefa 'yan Najeriya cikin mummunan hali shine janye tallafin man fetur. Wannan ko ina ka je ba wanda yake musunta haka. Don kafin janye tallafin nan ba abin da ake ciki na yanzu wanda ake ciki a wancan lokaci babu shi. Janye tallafin man fetur shine sababin halin da ake ciki a yanzu na ƙuncin rayuwa, na rashin jin daɗi, na rashin kwanciyar hankali da suka ɓullo daga baya, na sace-sace, na fashe-fashe, duk shine babbansa shine tsadar rayuwa. Tunda haka ne, kun ga 'yan siyasa sun fara kaɗa gangar siyasa, suna campaign a gidajen rediyo, a gidajen talabijin, a social media, har gida-gida ma suna yawo suna campaign tun ma kafin shekara 2 ɗin ta zo. To lokacin da aka ƙaddamar da shari'a a Zamfara, wanda Yariman Bakura ya yi, bayan an ƙaddamar, wasu jihohi suka ƙaddamar, suka yi da sonsu da ƙinsu, irin su Kano, su Bauchi, su Sokoto, ga sunan jihohi dai na arewa da yawa sun ƙaddamar, ko ba haka ba? Na ji wani daga cikin malaman da suke gaba-gaba a ƙaddamar da wancan shari'ar, ma'ana yana daga cikin malaman da gwamnatin Zamfara ta jawo su, yana cewa wannan malamin ko shine rasu jarima, Yana cewa duk nan gaba duk wani ɗan siyasan da ya zo ya ce mana yana son mu zaɓe shi, zai mana kaza, zai mana kaza, zai mana kaza, sai mu ce to yaya batun shari'a? Haka ya ce za mu tambaye shi ya batun shari'a. In ba ansa zai yi shari'a, shi kenan sai mu zaɓe shi. In ya ce kuma ba ruwan shari'a ma ba ruwan mu da shi. Wannan magana da ya faɗa kuma daidai take. An gane ko? To amma duk da tun lokacin ba mu sake jin sa yayi masu kamfen su zo wurin sa ya ce ya batun shari'a ba. Bai sake tambayan su ba. Bai sake fitowa fili yana cewa duk wanda ya zo ya ce ku zaɓe ni ku ce masa to ya batun shari'a ba, bai faɗa ba. To mu yanzu matsalar da muke ciki ita ce batun tallafin mai. Kamar yadda na faɗa muku tun wancan sati, ni ce yanzu duk wani ɗan siyasan da ya zo, ko yana neman shugaban ƙasa ne, ko yana neman gwamna ne, ko yana neman ɗan majalisa ne, ko me yake nema na mulki na siyasa, in ya ce zai muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza, sai ku ce to za a janye tallafin mai. Shi number one, duk abin da za ka faɗa shirme ne. Abin da muke son kowane ɗan siyasa ya fara yi shine ya yi ƙoƙarin ganin an janye tallafin mai. In shugaban ƙasa ne shi kan zai iya yin an dawo da shi. In shugaban ƙasa ne shi kan yana hawa ma zai iya dawowa da shi, kamar yadda wani da ya hau kawai sai ya janye, ko ba haka ba? Saboda haka kowaye, domin suna da tasiri da su 'yan majalisar tarayya da gwamnonin, kai gwamnonin ba su suka je suka ce a janyewa. Gwamnoni su suka fara kira kan a janye tallafin mai. Yanzu kuma sun zo suna muku ƙarya kan cewa su suna zargin wata gwamnati ta tarayya wanda ta sa ku cikin wahala. A ku da tarayya aka yi haɗin baki ne. Su suka ce a danne saboda a samu yawan kuɗin da zai riƙa shigo aljihunsu. Ba saboda wai yadda suke cewa wai wasu 'yan tsirarun mutane ne suke cin kuɗin, wani tsirarun mutane suke cin kuɗin tallafin. To, kuɗin tallafin da aka karɓe daga hannun tsirarun ya dawo hannun talakawa? Ah, ko kai hannun talakawa ba? A irin yadda aka ce ba ga su ci gaba da cinye su tsirarun su ci gaba da cinye kuɗin mu a bar mana mai da arha ba? Kuɗin na waye? Kuɗin mu ne. Saboda haka duk wannan siyasa a riƙe wannan, duk wannan siyasa nan gaba da zai zo ya muku campaign, na son ku zaɓe ni kaza, zai muku borehole, zai muku kaza, zai muku lantarki, zan ja muku, ba shi ba ne buƙatar mu a yanzu, ba shi ba ne babban buƙatar mu, ita ce a dawo da tallafin mai. Kuro. Wallahi duk wani abu da muku ba abin da ya fitar da mutane daga cikin wannan halin da ake ciki sai an dawo tallafin mai. Ina ga muku duk wani mataki za a ɗauka. Balantana ma duk matakan da za a ɗauka Najeriya na tallafi sacewa ake yi. Baya isa hannun mutane. Baya isa hannun mutane. Kuma wani tallafi za ka yi ma mutum ka ƙwace. Yanzu misali ku duba wani wasa da hankalin mutane da ake yi. Mai yana lita tana 180 ko 220 kafin janye tallafin. Yanzu ta kai dubu, lokaci akwai da lokacin ta kai 1,200. Yanzu tana tsakanin dubu da wani abu ko 900 da zuwa dubu da wani abu. Wai an cire naira 20 sai ce maka an rage tallafin mai. 20 fa. Sai ka ji an ce ai ta bazawa, ai Dangote ya rage naira 20 daga cikin tallafin, daga cikin man da yake sayarwa. Kai da aka ce aka ɗora maka naira 800, don cire maka naira 20, me aka yi maka? Shi yasa wannan cire wanda ake baya tasirin komai, baya rage kuɗin transportation, baya rage kuɗin kaya a kasuwa, baya komai, kawai yaudara ce da ruɗani. Ta rage maka naira 20 daga cikin naira 1000, me a ciki, me zai, wani tasiri zai yi? Saboda haka wannan ya zama to shine logon mu. Ko yaushe duk wani ɗan siyasa ko me yake nema, ko ɗan majalisar ƙaramar hukuma ne, ko ɗan majalisar dokoki na jiha ne, ko ɗan chairman na ƙaramar hukuma ne, ko gwamna ne na jiha, ko ɗan majalisar tarayya, ko ɗan majalisar dattabai, ko shugaban ƙasa, ko waye ya zo ya ce ga abin da yana neman wani mukami a wurinmu, duk abin da ya ce mana zai mana, in dai bai sa batun janye dawo da tallafin mai ba, to mu yi watsi da shi. Kawai wanda ya mana wani alƙawarin shi za mu zaɓa. Za mu zaɓa. An fahimta ko? Shi ne namu, saboda shi ne yake tausayin mu. Don ba abin da za ka yi wa ƙasar nan yau ka tausaya musu fiye da ka fitar da su daga halin da suke ciki, kuma an san abin da ya kawo wannan halin. Abu ne mai sauƙi. Amma ita yaudaran ku, a hana fitar da tallafi, a za a yi kaza, kaza, kaza. Ba wanda zai Ba zai warware wannan matsalan komai ba. Zai warware matsalan komai ba. An fahimta? Wannan sune shimfiɗa guda biyu da nace zan yi game da abun nan addini da siyasa. Wancan na farko game da addinin musulunci, wannan kuma game da siyasar mu wanda yake a ƙarƙashi muke rayuwa. To shi ba wanda nake son damar na warware game da batun ƙungiya shine da yawa daga cikin ƙungiyoyin nan sai ka ga suna cewa ai ƙungiyoyin nan tun zamanin manzo Allah ma an yi su. Sai su ce maka ga al-ansar, ga al-muhajirun. Kuma ji suna wannan ai. Sai ga ƙungiyar ansar, ga ƙungiyar muhajirun. An san dai muhajirun ko? Muhajirun su ne mutane waɗanda suka yi ƙaura daga Makka zuwa Madina tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da aka ƙwazzabe su, aka addabe su, ana cutar da su, wasu ana kashe su, wasu ana ƙwace musu dukiya da mata. Ƙunci yayi yawa, da farko suka yi ƙaura zuwa ina? Habasha, har sau biyu. Daga ƙarshe bayan an tattaunawa ta wanzu tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗansu wata tawaga ta Madina, aka yanke shawara a koma Madina, aka yi ƙaura zuwa Madina. Muhajir ma ne mai ƙaura, shine al-muhajir, mai ƙaura, Hajara ya ƙaura. An gane ko? Saka muhajirun waɗanda suka ƙaura daga Makka zuwa Madina su ne muhajirun. Su ansar fa, ansar su ne waɗanda suke Madina suka zama masu masaukin baƙin muhajirun. Su masu masaukin baƙin su ne. An gane ko? Sun zo har manzon Allah ma ya tsassasa wata alaƙa ta mu'akhat. Mu'akhat shine uwantaka. Ce kai wannan muhajir, to ga wani ansar na haɗa ku, ku yan juna ne. Har gado da suke yi tsakaninsu saboda tsananin yan wantaka da kusantaka. An gane ko? Sai su ansar ɗin an kira su ansar saboda taimakon musulunci da suka yi da musulmai. Daga nasaru ne, daga nasara ne. A yau da Hausawa ma na cewa nasara ba, daga ne aka sako daga ansar ne, masu nasara, masu ba da nasara, masu taimakawa, mataimaka ga manzon Allah da sahabbansa, su ne ansar, mazauna Madina. An gane ko? Su ne masu saukin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhajirun. Ana fahimta? To su ansar ɗin nan sun ƙunshi dukkan mutanen Madina. Muhajirun kuma sun ƙunshi duk mutanen da suka taso daga Makka. Ba wai suna ce ta ƙungiya ba. Al-muhajirun ba wai ƙungiya ce ta muhajirun ba, a'a. Muhajirun ana nufin wanda suka ƙaura daga Makka zuwa Madina. Al-ansar kuma wanda suke cikin Madina suka tarbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, su ne al-ansar. To amma yanzu sai ana samun waɗansu don su rikitar da mutane su ce, a har zamanin manzon Allah ma akwai ƙungiyoyi, ga ƙungiyar muhajirun, ga ƙungiyar ansar, al-ansar na ƙungiya. Wai saboda haka tunda akwai a lokacin ma su ma suna da hujja, suna da madogara na kafa ƙungiya yanzu. To amma da Allah idan daga wannan bayani yana cewa waɗancan ƙungiya ne? To idan ƙungiya ne, manzon Allah wace ƙungiya yake, wacce yake ciki? Har yana da rai a lokacin ko? Kai bai raba kansa biyu ba, ya ce yana cikin ƙungiyar ansar da ƙungiyar muhajirun, tunda duka nasa ne, to wace yake ciki? Ƙungiya ba ƙungiya ba ne, kama a kira wasu mutane ne wanda yake sun yi wani aiki, ya kira su da wannan sunan aikin da suka yi. Wannan sun yi aikin mai hijira, sun ƙaura, aka kira su masu ƙaura. A yanzu ma ba ana kira 'yan gudun hijira ba? Za ka je ka samu 'yan gudun hijira ka ce musu ƙungiya ne? Akwai 'yan gudun hijira, ko a nan cikin Najeriya akwai 'yan gudun hijira. 'Yan gudun hijira nawa ne suka bar ƙasashe kamar su Yobe, su Borno State, suka fantsama har nan Bauchi ma sun zo an ba su mafaka. 'Yan gudun hijira ake kiransu. Muhajirun ma'anarsa ɗan gudun hijira. Ya bar ƙasarsa, ya bar dukiyarsa, ya bar iyalansa, ya gudu da addininsa. Shi ne almuhajir, ba ƙungiya ba ce. Ba fara samun ƙungiya ba ma a addinin musulunci sai ƙarshe ƙarshen halifancin sai na Ali bin Abi Talib. A lokacin da aka fara samun su Khawarij, su Murji'a, su Shi'a. Lokacin da aka ƙungiyar suka fara billowa.
Kuma lokacin sabon manzala sun yaƙe su iyakan yaƙi, suka zama ba su yi tasiri ba, don waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗaya ba su yi ƙarfi ba sai daga baya, sai bayan alƙururin mufaddala ɗin nan, ƙarnoni guda uku mafifita ɗin nan, daga baya ne ƙungiyoyin nan suka samu walwala. Amma zamanin sahabbai ko kaɗan ba samu walwala ba, har yaƙan su an yi. Kamar sai ka ji suna cewa wai ai akwai ƙungiyoyi abun nan. Haka ƙungiyoyi a musulunci, babu ƙungiya ta musulunci, babu ita. Duk ƙungiyar da ta fito ta ce ita ƙungiya ce ta danganta kanta musulunci, to wannan ta faɗa ne, amma musulunci bai san da ita ba, ko musulunci bai da ita ba. Kafa ƙungiya ma musulunci bid'a ne, kowace ƙungiya kafa ta ma bid'a ce. An gane ko? Kafa ta bid'a ne. Saboda haka babu ƙungiya musulunci. Wannan waɗanda suke kawo su ruɗani su ce maka ai muhajirun ya ƙungiya ne, ansar ƙungiya ne, wannan suna so ne kawai su kawo, suna kafa dalili bi ma laysa bi dalil. Al-istidlalu bi ma laysa bi dalil. An gane ko? Wannan ba dalili ba ne. Saboda al'ummar musulmi ya kamata a kiyaye. Ƙungiyoyin nan na sha faɗa cewa yanzu sun zama sharri ga al'umma. Sun zama sharri don saboda da sunan ƙungiyoyin da ake yin abubuwa da yawa. Kuma yanzu ƙungiyoyin ma tun da aka san cewa ma ƙungiya bid'a ne, za ka cewa duk ƙungiyoyin suna neman haɗin kai tsakaninsu. Suna haɗin kai tsakaninsu. Suna abu da yawa tare, ko ba sa yi? Abubuwa da yawa suna yi tare. An kira su gidan gwamnati za su je tare, ƙungiyoyi ne gaba ɗaya an kira su yin wata addu'a za su je su yi tare, har kwangilar addu'a ana ba su. Kwangilar addu'a, kun san ana ba da kwangilar addu'a? Yadda ake ba da kwangilar gina gida ko makaranta, haka ana ba da kwangilar addu'a, amma ka sani ba. Ya ba kwangila a tsarin ce da kai ga abin da haka kuma ka je ka yi. Haka waɗansu ko da ke yawanci da wannan ƙungiya ba wai addu'a fa ne da gaske fa, a'a tsafi ne. Ana kiran shi da sunan addu'a ne kawai, amma tsafi ne. Don addu'a ba a biyan addu'a. Ba ka biyan mutum ya maka addu'a. Ha. Addu'a roƙo ne, ibada ce, addu'a ibada ce, ibada kuma ba ka roƙi wani ya maka ibada ba, kanka za ka yi wa. Addu'a'u huwal ibada. Duk wata addu'a ibada ce, kuma kana yi waye Allah ba a biya. Amma su sai su zo, ni na san akwai wani wanda ya taɓa zuwa daga Maiduguri a nan Bauchi tun zamanin ajin ko Isa Guda ne ko wanne, ya ce mishi me ya zo yi? Ba mun gasa abokina ne tun mun yarinta tare a Maiduguri. Sai masa ya zo ya Bauchi, ya ce wai ya zo karɓan kwangila ne. Ya ce ok, na ce masa wata makaranta za ka gina ko me? Ya ce a kwangilar addu'a ce. Ya bakin sa ta fara jin akwai kwangilar addu'a. Na ce kwangilar addu'a, ce kamar ya? Ya ce ni yanzu ban sani ba. Ai yanzu ya zo ne ko malaman da suke zuwa ba su ƙungiyoyin addu'a su je su yi ta yi, wasu a ce za su je su sauke Qur'ani su miliyan, ko za su yanka shanu kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, irin wannan tsaface tsafacen ne. Yace shi ya zo samu kuɗi, kuma ya samu kwangilar. Ya samu kuɗi, gwamnati ta ba shi kwangilar, ya yi kayansa, ya caske kuɗinsa aljihu ya tafi abin shi. To da yawa daga cikin yanzu ƙungiyoyin nan abin da suke kenan, sai su je wajen manyan mutane su ce za su yi musu addu'o'i. Wanda ba ta ƙungiya, aya ko wani na ji ko a social media yana cewa gwamna ina ne nima? Gwamnan Kaduna ne ko gwamnan ina ne? Gwamnan Katsina. Yana cewa yawancin masu zuwa su yi roƙo ɗin nan ƴan ƙungiya ne. Yawancin masu zuwa roƙo gidajen gwamnati ya ce ƴan ƙungiyoyi ne. Yace ko ɗari ko Izala ko Tijjaniya. Masu zuwa kwaram. Yace amma ba za ka ga waɗanda ba sa cikin ƙungiya suna zuwa ba. Wanda ba har ma ya ce har ya Kala Kato ya ce ba sa zuwa kwaram. In Kala Kato. Saboda kasu sun ɗauke kansu wasu ƙungiya a wata ƙungiya ba dama. Yace har su ba sa zuwa bara wajen kwaram wajen shugabanni. Yace amma waɗannan ƙungiyoyi yanzu mai da abun aiki kenan kwaram. Su je su ce za su gina makarantu, je su ce za su gina masallatai, su ce za su ɗauki nauyin ɗalibai. Gashi nan da wannan abun sai su je wajen manyan mutane su karɓi miliyoyi sauke aljihunsu. Zo su yi muku wani abu ɗan kaɗan. Fa ta ƙalilan wa akda. Ya ɓoye mai yawan ya fidda kaɗan ya bayar. Abin da suke kenan. Ƙungiyoyi ne suke yi. Yanzu ma idan ma baka je a matsayinka na ƙungiya ma su wani ma su aure ka ba. Kuma ba su addu'a suke nema ba.
Ba wai na neman suna neman shari'a ba ne ko suna neman su san mai musulunci ba ne su shugabannin nan. A'a, su dai kai musu addu'a ta yadda za su dawwama a mulki suna cikin zaluncin su. Su abin da suke so kenan. Kai musu addu'a, ka roki Allah ya bar su kan abin da suke na zalunci su daɗe suna yi. Abin da fa suke nema kenan. Kuma wayannan ƙungiyoyin ba abin da suke za su faɗa musu kenan. Ba sa yi musu addu'a cewa Allah ya shirye su ma, babu. Amma magabata sai wa shugabanni addu'a, amma ba wai addu'a cewa Allah ya dawo da su akan mulki ba. A'a, addu'a Allah ya shirye da su, Allah ya sa su yi adalci. Shi ne kawai addu'an da shugaba ya fi buƙata. Ka ce Allah ya shirye da shi, ya sa ya yi adalci cikin mulkinsa. To wannan ba addu'a da ta kai ta ga shugaba. Amma da wata da zaka masa Allah ya sa ya daɗe a mulki, ya ƙara, ya sake maimaitawa, sake maimaitawa, duka ya ce. Kuma zai zo ya wuce, dole ya sauka, ko da ya maimaita sau nawa ne ba zai sauka. In ma bai sauka ba ta hanyar zaɓe, mutuwa ma ta zo ta ɗauke shi. To me a ciki? Saboda haka mu gane cewa ƙungiya babu ita a musulunci. Almuhajirun da al'ansar ba ƙungiyoyi ba ne. Mutane ne waɗanda an san asalin tarihinsu, ga inda suka fito. Ai ba kun taɓa jin in dai ƙungiya ne za ku je wani ya fita daga cikin muhajirun ya koma al'ansar, ba hana haka ba? Mun jami'in siyasar nan ba suna haka ba, za ga wani ya fita daga jami'a kaza koma jami'a kaza. Haka ƙungiyoyi ma suna haka, za ka je wani ya ce ya fita daga shi'a ya koma ɗariƙa, ko daga ɗariƙa ya koma shi'a, ko ba haka ba? Saboda ƙungiyoyi ne ya san wannan komai da ga yadda take tafiya, ga manhajinta, ga menene. Amma haka ma 'yan siyasa. 'Yan siyasa sun zama kun san kamfanoni ne na abin nan, na kwangila. Duk wata jam'iyya ta siyasa kamfani na kwangila. Eh, za su zo mana ta ku ba mu aiki, mu fa suke zuwa wajen mu ce su ba mu ba su aiki, mu talakawa, mu ba su aiki na gina makarantunmu, na gina asibitocinmu, na gina titunanmu, na samar mana da ruwa. Duk wannan aiki ne suka zo su nema mu ba su. An gane ko? Da kuɗinmu za su yi aiki, mu biya su kuma har a yi musu ihsani fiye da abin da ya kamata su samu ma. A ɗauke nauyin komai da komansu don kada su yi zalunci, a ɗauke nauyin iyalansu, a ɗauke nauyin makarantar iyalansu, da asibitin iyalansu, da cin su da shan su, duka mu ɗauke nauyi, duka a kuɗin mu ake ɗaukar nauyin don su yi mana aiki. Amma sun zo ba su yi aikin da muka ce su yi ba, kuma in sun yi ɗin ma ba su yi shi yadda muka ce su yi ba, kuma sai su sace rabin kuɗin. Rabin kuɗin za su sace. An ba da kwangila dole sai ko ka fitar da na kowa a wuri. Akwai na gwamna, akwai na SSG, akwai na head of service, akwai na commissioner, kai har na first lady. Wanda yake faɗa min yana ce min in za a an ba da kwangila, an kwangilan kafin ya bar wurin ɗin kwangilan sai an tambaye shi ita first lady fa bai nata, sai ka ware mata nata kafin fa a yi kwangilar. To yanzu su ma ƙungiyoyin nan gaba ɗaya sun zama ta ƙungiyoyi na me? Na neman kwangila, kwangilar addu'a. Je su nemi kwangilar addu'a a ba su, su je su yi kaza, su ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun saki Qur'ani sau kaza, sun yi kaza, duka yanka kaza, yanka su kai gidansu su cinye, su yi fefe su sha kayan su, sai su yi maka addu'a. An fahimta? Saboda haka a taƙaice babu ƙungiya a musulunci. Musulunci addini ne shi kaɗai. In ka ga wani ya ce maka ga wata hanya nan a zo a bi ta tana da kyau, za ta bulle, ba ta bulle ba. In dai ba wani hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummar za ta karkasu kashi 73, kashi 72 za su tafi wuta, ɗaya ce za ta je aljanna. Sai suka tambaye shi sahabansa, wacce ce za ta je aljanna? Sai ce waɗanda suke kan abin da nake kai yau ɗin nan da ni da sahabbaina. Kuro ba daɗi ba rage. An san kuma komin mujirmancin mutum bai sai ce maka manzo da sahabban suna cikin wata ƙungiya ba. Sai kamar ƙungiyar da suke ciki. Sai ga wata ƙungiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban suna ciki. Su abin da suke kai shi ne kawai addinin musulunci. Inna dina inda Allahil islam. Kowane hanya ita ce mai kakkiya guda ɗaya, inna hadha siratu mustaqim fattabi'u wa la tattabi'u subul. Ce manzo Allah ce kar ku bi a subul, su ne ƙungiyoyi. Kowace ƙungiya ko shaɗa akan tana kira zuwa gare ta. Ce kar ku bi. Saboda haka addinin musulunci addini ne guda ɗaya tak, ba ƙungiya. In wani ya ce maka ƙungiya addini ne, sai kai ka maka dalili, babu shi. In ya ja maka aya ka ce ka mana fassara magabata, ya ja maka hadisi ka ce ka mana fassara magabata.
Ka ƙure shi. Ko kuma ka ce mishi ma in dai abun wannan kai da kake mai kyau ne, me yasa sahabbai ba su yi ba? Ka ƙure shi. Za su iya yi. Za su iya yi ba su yi ba kenan ya nuna cewa ba alheri ba ne, sharri ne kawai. An fahimta ko? Na malam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa amin amin.
Ƙarin bayani akan maganar da kai akan
Akan maganar ƙungiyoyi.
Mutumin da ya zanto ya wuce shekara 30 zuwa 40.
Mutumin da
Ya waye idonsa ne akan wa'innan ƙungiyoyi guda biyu.
Ya waye idan sa ya waye da akan ƙungiyoyi guda biyu, wanne da wanne?
Izala da ɗariƙa.
Dariƙa da izala.
Abun mamaki ko kuma ce abin da ya kamata ce hankali ya gane ko da mutum bai karatu ba.
Eh.
Yanzu idan ya zanto cewa malam zan yi addini ko za ka karanta, shin idan ba ka zaɓa kanka da wasu ƙungiya ba, shin saƙon ba zai isa ba ne ko ba za a fahimce shi ba ne? Yanzu example yanzu da wannan majalisi na dutsen dai.
Misali.
A ita ba ta da kowace irin ƙungiya, kawai alkitabu sunna ne. Musulunci ne tsantsa kamar yadda Allah da manzon suke koya addini. Gashi ana addini kuma addini yana tafiya.
Ya tafiya.
To amma malam idan ka tsaya ka duba wanda zai zo ya ce al-muhajirun da al-ansar, wai su ma kungiyoyi ne malam, sai an ba ce to su ina shugabannin su na jihohi da kuma na kololuwa gaba ɗaya, ko kuma ina sakatarori, da ina mataimaka duka. Ga mai hankali ba malam ya kamata ya gane haka. In dai zaka addinin kawai kai musulunci tsantsa ka huta. Amma kuma yanzu kamar irin mu za mu iya cewa mu mun tashi za mu muna ganin cewa eh ne ƙungiya ce a cikin musulmai suka ware wannan kan suke da'awa. To amma ya bai tana tun da cewa wancan lokacin an kafa ƙungiyar a matsayin cewa wai laluri, ai wancan lalurin yanzu ake cewa ya kawai yanzu kawai a tafi kawai a kitabu suna kawai musulunci tsantsa, ko musulunci kawai ko kafirci kawai ina ɗaya ɗaya biyu. Gaskiya wannan ina ganin shine a taƙaice malam abin da ya kamata a ce mai hankali ya gane.
Gaskiya ne. Kuma ba larura ba ce gaskiya. Ni a na fahimtar ko a lokacin ba larura kafa ƙungiya. Ha, ba larura ba ce. Don larura abin da ba za ka iya yi ba ne dole sai ka shi, shine larura. Ba ka iya yin da'awa ba sai da ƙungiya. Yanzu mutane alal misali zai mu tawaga mutane 10 mun taru masu karantarwa, muka ce to mun ɗora kanmu nauyi yanzu za mu je mu yi da'awa, kai za ka je ƙauye kaza, kai za ka je ƙauye kaza, kai za ka je ƙauye kaza, sai mun ce ga ƙungiyar mu ba za mu iya yi ba. To haka ba wata larura kafa ƙungiya ba, don mutane suna larura kenan, wato in ba da ƙungiyar ba ba zai yi a yi da'awar ba, shine larura ai. Duk abin da kai yanke maka larura, to in ba da ita ba ba za a yi ba, abin ba zai yi ba. Saboda haka wannan ba larura ba ne. Eh malam, ba kare ba, to ba dai karasa, ba dai karasa.
Wannan a taƙaice a ƙarshe kuma Duk ƙungiyoyin gaba ɗaya malam.
Da ƙarshe. Dukkan ƙungiyoyi.
Duk yanzu in ka lura kawai malam kuɗi ne manufar kawai ake kai bayan gare shi, ba maganar ma yanzu addini ba, an fake da addini ne kawai yanzu ana neman kuɗi. Duk yawancin ƙungiyoyin yanzu abin da suka sa a gaba.
Ƙungiyoyin kwangila. Eh, kwangila ce. Na malam. Dangane da cewa larura ce kafa ƙungiya. Eh? Abin da zai nuna cewa wannan ba karɓaɓɓen uzuri ba ne. Akwai Abba Aji na Maiduguri ko ya karantar ba ƙarshen kowace ƙungiya ba. Malam Abubakar Gumi marigayi Allah ya ji kansu dukansu biyu. Su ma sun karantar, kai karantarwar Abubakar Gumi ita ta yi tasiri ma wajen kama sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Najeriya. Ta ce farko abu da ta tasiri. Gane ko? Ta kan a ƙarƙashin wata ƙungiya ya kira. An gane ko? Na maganar da yake yi akwai hujja ta nazara kai sosai. Na malam kai ko? Alaikum salam. Maganar Ansar da Muhajirun. Eh, dukkansu an kira su ne bisa aikin da suka yi da kuma tarihin inda suka fito ko asalinsu. Eh. Na biyu, inda aka tabbatar ba ƙungiyanci ba ne, ba ƙungiya ba ce. Da manzon sallallahu alaihi ya rasu, da aka jana ƙoƙarin shugaba wanda zai zama halifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ansar da suka fara zuwa. Eh, suka fara zuwa. Eh, suka ji labari. Eh. Sun ce mu muna son shugaba na Ansar, muna son shugaba na Muhajirun ba. Eh, kun gani? Da lokacin da ai inda kungiyoyi ne sai ce a Mu wannan muhajirun ƙungiyar su sai na Abubakar shine shugaban su. Mu kuma bari mu zaɓi shugaban mu. Inda kungiyoyi ne ba, ba haka ƙungiyoyin yanzu suka yi ba. Ba suna shugabannin su daban-daban ba, saboda ƙungiya ne. Amma wancan ba ƙungiya bace, sai zaka ga da aka zabi sai na Abubakar ya zama khalifa, ba wanda ya yi kowa ya masa mubaya'a da ansar da muhajirun, saboda kungiyoyi ba ne. Su musulmai ne kawai, sunan su musulmai. Eh, huwa samakumul muslimina min qablu fi hadha. Na malam na ga bai ne karsa.
Ɗazu da kake bidiya ne, ba bidiya ba ne, haramun ne.
Haramun ne, haramun ne mana kafa ƙungiya haramun ne. Eh, ai bid'a ce ba haramun ce. An gane ko bid'a ce ko muharrama. Eh, haka ne. Na malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh?
Tambayar da za mu ga ƙungiya din.
Tambayar za wa yan ƙungiya. Eh.
Usman ɗan Fodiyo.
Usman dan Fodiyo yayi da'awa a Najeriya, ba ma Najeriya ba, har ma su Niger, su Kamaru, su har Kwara. Eh. Me ƙungiya wace ƙarshen wace ƙungiya yi? Alawi na Kano. Eh, shi ma yayi da'awarsa a Kano, kuma ya tabbatar da waɗannan kungiyoyi, musamman ma yan dariƙa. Eh, kuma ya da'awarsa, kuma da'awarsa ta je ta yi tasiri, amma kuma ya ƙarshe wata ƙungiya ba. A su Muhammad Abdul Wahab ba su yi da'awa ba? Eh, su Ibn Taymiyyah ba su yi da'awa ba? Su Nasiruddin Albani ba su yi da'awa ba? A wace ƙungiya suka yi? Inda larura ce, ai da za su kafa ƙungiya su ce kai wannan da'awa ba ta yi ba sai da ƙungiya, sai su kafa. Amma ba su yi ba saboda me? Sun san cewa ba addini ba ne. Ko da ka kira ta cewa ka danganta daga musulunci kamar yadda suke danganta, wannan ba zai sa ta zamanto addini ba. An fahimta? Nan ba ko salam. Amin.
Maganar da kai a ɓangaren abin da ya shafi 'yan siyasa.
Magana abin da ya shafi 'yan siyasa.
Lallai mutanen musulman mu a yau suna cikin mummunan
Musulmai a yau suna cikin duhu mummuna.
Wato ɓangaren mulki, shugabanci, ba san hanyar da za su san alƙiblar da take daidai ba.
Ɓangaren mulki. Ba san kila ta take daidai ba, eh.
Kuma alƙiblar da take daidai shine wanda ka faɗa yanzu. Ɗan siyasa in ya zo yana
Ɗan siyasa in ya zo yana campaign.
Za ka yi kaza, za ka yi
Mun ce ka ce za ka yi kaza kaza, eh.
To wannan ba shine mu gaya masa ba shine da mu ya mana shari'a da abin da Allah ya saukar da manzon Allah.
Ba shi ne damuwa yanzu ba. Eh, eh.
To wallahi wanda ya samu su iya faɗan wannan ba ɗan siyasa.
Ina za su yi? Ba za da ai tun lokacin da
Ba za ma iya ba saboda ko a duniya ne da ba addini ne a hanmu.
Eh. A babu ina. Eh.
Zuciyar musulmi a yanzu ba addini ba ne mafi yawa abin da yake a hanmu.
Duniya ce to ai duniyar ma yanzu
Shirye mu shirye su.
Amin, amin. Ai duniyar ma yanzu a duniyance muke cewa ai in mutum ya zo ya ce don yanzu ka ce mutum ma ya kawo maka shari'a ma a Najeriya ma shirme kake. Don saboda bai kawo ba. A lokacin take zafi zafin ta ma ba su yi ba su dawo da ita ba su karfa ta balantana yanzu wanda yake ta zama kamar tarihi. Sai yanzu banda kotunan shari'a me a fili na shari'a. Kotunan shari'a ma an kaje ba shari'ar musulunci ake yi a wurin ba. Banda cin hanci da cin rashawa ba abin da suke a wurin. An gane ko ba adalci a wurin. Saboda haka su ne ma suka zan sauran burbuɗin za ka ce na burbushin abin nan batun kaddamar da shari'a a Najeriya. Yanzu ba maganar ma shari'a saboda su malaman kansu lokacin da aka yi daga baya ba su nace akan 'yan siyasa su ci gaba da shari'a ba. Kowa in ya zo aka cika masa aljihunsa shikenan ba ruwansa da batun shari'a. Shari'a ta mutu a bakin 'yan siyasa, ta mutu a bakin malamai, ba mai magananta. An fahimta? Saboda haka ai shi yasa ce yanzu din ai muna magana akan abin da yake na duniya ne yanzu. Shine me mu yanzu abin da ya fi damu mu shine cire tallafin mai da aka yi. Shi abin da ya fi damu Najeriya ko ina ka je wannan shine kashi 99.9% na 'yan Najeriya wahalan da suke sha saboda janye tallafin mai ne. Ba kuma wannan wahalan ba ta kawo ba sai an dawo da tallafi. Kurum saboda haka duk ɗan siyasan da zai zo ce mishi za ka dawo mana tallafin mai, ba zai dawo ba shi kenan ba ruwanku da shi, ba ya son ku. Ba ya son ku, makiyin ku ne. Duk wanda zai ce maka yi shiru akan mutum tallafin mai ne wala makiyin mu ne. Ko mu ɗauke shi a maki kada mu ba shi dama. Na malam. Wa alaikum assalam. Maganar ta farko magana biyu ce. Yana sake tunatarwa kan a ci gaba da sa malam cikin addu'a. Lai ɗinsa.
Saboda mu lura da kyau bayan sannan akwai ƙorarraki da suka taso da yawa.
Akwai abubuwa da yawa da suka taso bayan tafiyarsa. Eh.
Ya kamata mun ga gurbin su sosai.
Ya kamata ya mun kai matakin da ya kamata mu haɗa idanun mu bacci, mu riƙa nafilfilin dare, muna addu'o'i, muna tawassuli da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya.
Amin, amin. Amin, amin.
Ya kuma dawo mana da shi lafiya, ya kuma ci gaba da gwagwarmaya.
Insha Allah.
Gwagwarmaya ba za ta ƙare.
A ina, har tashin kiyama.
Abu na biyu shi ne.
Abu na biyu.
Idan ƙari ne akan maganar 'yan siyasa.
Ƙari ne akan maganar 'yan siyasa. In sun zo kamfen.
Kashe 'yan uwanmu da ake a ɓangaren Sokoto.
Kashe 'yan uwan musulmi da ake a wuraren
Zamfara da yankunoni na Najeriya.
Su Zamfara, su Sokoto, su Kebbi, su Kaduna, ga su nan dai. Katsina.
Shi ma ya kamata 'yan siyasa mu saka musu wani gudunmawa za su bayar ganin an kawo ƙarshen wannan.
Me za su yi game da wannan matsala?
Saboda yanzu idan an ƙarar da su, mu ma za su zo kanmu.
Eh, abin da ya ci don waye bai barin awai, in ji Hausawa.
Shi ne nake ƙarfafawa shi ma a saka shi a cikin
Eh, ya kamata gaskiya wannan matsalar tsaro da matsalar tattalin arziki, dama su biyu ne, su ne manya ai. Eh, me za su yi game da halin tsaro da ake ciki? Halin tsaro da ake ciki a musamman wannan jihohi na arewa ta tsakiya ɗin nan, ya kamata a ce wannan matsala an riga an shawo kanta tuntuni, amma kullum kashe mutane, kullum kidnapping mutane, kullum sai ka ce babu jami'an tsaro a Najeriya. Wani waje ba a sa irin wannan mu wallahi, amma dai kawai a rena mu yan siyasa mu kuma kullum a zo a yi zagin baki a raba muku yan buhunan abin nan shinkafa da manja da injinan taliya da mashin, shikenan a tafi ana ta kashe mutane, kuma kai ma wata zai zo ya hau kanka, za a iya kidnapping ɗinka. Haka gaskiya abin da yake faɗa gaskiya ne, ya kamata ya zama daga ciki. Na malam. Mun salama wa. Amin, amin. Game da maganar subsidy, ita tafi damu al'umma. 'Yan siyasa, duk wani alkawarin da zai maka, in dai har za su yi da alkawarin, kai kana gani abin da ya fi dacewa, sun ce su dawo da tallafi in suka hau. Su rantse kenan. Allah ya kama su in ba su yi ba. A wurin su, a bai da ba wani abu ne. Gaskiya ne, ai kamar yadda na faɗa satin da ya wuce ne cewa sarkin Duguri ne ko? Shi da suka zo suna lokacin ta tare ne ma suka zo suna cewa za su yi musu kaza, su yi musu kaza, sai suka ce a'a. Sarki ya ce a'a, bari in kawo ruwa ku yi alola, in kawo muku Qur'ani ku rantse cewa an ku yi ba, gashi gashi suka kawo, aka kawo ruwa suka yi. Farko abin da suka fara suka mulki shi suka yi wani hanyar. Farko abin da suka fara kenan suka mulki. Saboda me? Sun san cewa sun rantse kuma Allah zai iya kama su. Haka gaskiya ne, duk wannan siyasan da ya zo in ya cika ce mishi, ya ce eh zan yi muku ƙoƙari wajen tallafin mai, sai mu ce to ka rantse cewa in baka yi wani abu ba, in ba a dawo da shi ba, Allah ya kama ka. Kowanne ku yi masa haka ba, kowanne za ka yi masa, musu haka nan za su shiga taitayin su. Don saboda sun san Allah ai ba bacci yake ba, zai iya kama su. An gane ko? Na'am. Time yayi, na jin ya kamata mu dakta nan. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، مما لا شك فيه أن الاعتصام بالكتاب والسنة فيه منجاة من الوقوع في البدع والضلال. قال تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وقد وضح ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه ابن مسعود رضي الله عنه قال: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا فقال: هذا سبيل الله، ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله، ثم قال: وهذه السبل على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه، ثم تلا: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. فمن أعرض عن الكتاب والسنة تنازعته الطرق المضلة والبدع المحدثة. فالأسباب التي أدت إلى ظهور البدع تتخلص في الأمور التالية: الجهل بأحكام الدين، اتباع الهوى، التعصب للآراء والأشخاص، التشبه بالكفار وتقليدهم. لأنه كلما امتد الزمن وبعد الناس عن آثار الرسالة قل العلم وفشى الجهل، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. وقوله: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤساء جهالا فسألوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. فلا يقاوم البدع إلا العلم والعلماء. فإذا فقد العلم والعلماء أتيحت الفرصة للبدع أن تظهر وتنتشر ولأهلها أن ينشطوا. قولوا قولي هذا والسلام. الحمد لله رب العالمين الهادي إلى الصراط المستقيم، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله رحمة للعالمين وجعله إماما للمتقين وحجة على الخلق أجمعين. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على الحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. هدى الله به من الضلالة وبصر به من العمى. رفع الله ذكره وشرح الله صدره وخط عنه وزره وجعل الذل والصغار على من خالف أمره. فصلوات الله وسلامه فصلوات ربي وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واتبع سنته واقتفى أثره وصار على طريقته ومنهجه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السبب آخر الذي يسبب إحداث البدع هو التشبه هو اتباع الهوى. اتباع الهوى. من أعرض عن الكتاب والسنة اتبع هواه، كما قال تعالى: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى الله. وقال تعالى: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله. والبدع إنما هي نسيج الهوى المتبع. وسبب الآخر الذي يجعل الناس يحدثون البدع هو التعصب.
آراء الرجال، لأنه يهول بين المرء واتباع الدليل ومعرفة الحق. قال تعالى: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. وهذا هو شأن المتعصبين اليوم من بعض أتباع المذاهب والفرق الصوفية والقبوريين، إذا دعوا إلى اتباع الكتاب والسنة ونبذ ما هم عليه مما يخالفها احتجوا بمذاهبهم ومشايخهم وآبائهم وأجدادهم وزعمائهم. فإن غالب الناس اليوم من المسلمين قلدوا هذه أهل الكفار وأهل البدع وأهل الأهواء والشركيات، وأسسوا بدع كثيرة كأعياد الموالد وإقامة الأيام والأسابيع لأعمال مخصصة، والاحتفال بالمناسبات الدينية والذكريات، وإقامة التماثيل والنصب التذكارية، وإقامة المآتم وبدع الجنائز والبناء على القبور وغير ذلك. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يرحمكم.